Lafazin fankihu ma taba, an saba a larabci lafazin man yadullu ala al-aqil, lafazin ma yadullu ala ghairi al-aqil. Da a nan sai a ce fankihu man taba lakum minan nisa, ko auri wadda ta yi muku daɗi a rai cikin mata, domin man shine ke nuna wanda, mako yana nuna abinda, wato abinda yake ba mai hankali ba kenan. To sai malamai suka ce saboda me aka yi amfani da kalmar ma a nan gurin a madadin kalmar man? Waɗansu malamai ɗin suka ce linuqsani aqlin nisa'i bil muqarana ma uqulir rijal, dan su hankalin ƴaƴa mata idan an kwatanta da na ɗa namiji nasun yana ƙasa. Don haka ne ma aka ce a wurin da ake buƙatar shaida biyu wurin dukiya ake buƙatar shaida biyu maza, to a iya samun namiji ɗaya da mace biyu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To kaga saboda hankalinsu yana ƙasa da hankalin ɗa namiji, shi yasa aka kusanta su zuwa ga ma sama da kusanta su zuwa ga man. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, man ana amfani da ita dan zatin ɗan adam ɗin shi kansa, amma idan ana nufin sifarsa ba zatinsa ba sai a ce ma, domin sifa reshe ne na zati ɗin. Zati shine gangan jiki, sifa kuma wato ainihin wani abu ne wanda yake makaluwa akan gangan jiki. A nan gurin Ubangiji ta'ala na maganar sifar ƴa macen, kasancewar ta budurwa ko bazawara, da haka sai aka ce fankihu ma, ku ambaci wadda sifarta ta dace da ku da ku aura din, sawa'un budurwa ce wadda take da sifa ta budurci ko bazawara ce mai sifar kasancewar ta bazawara. Kaga sifa ake magana ba zati ba, da haka sai aka kawo ma a madadin kalmar man. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba yayin da za ku yi aure sama da ɗaya, fa wahidatan, sai ku takaita akan ɗaya. Mun yi bayanin adalci a jiya, ɓangarorin da yake wajibi namiji ya yi adalci a tsakanin matansa yayin da yake da mace sama da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. To a nan gurin sai Allah ce idan ba za ku iya yin adalci ba to sai ku takaita akan guda. Wannan sai ya nuna mana cewa wato ainihin mutum baya yin aure sama da ɗaya sai in zai iya yin adalci, sai in yana da tabbas ɗin zai murkushe son zuciyarsa. Adalcin nan kuma shine wajen kaso da siyarwa da tufafi da matsuguni kamar yadda muka yi bayani jiya, amma ba adalci na so a zuci ba, domin so a zuci ba yadda za ka iya daidaita son da kake wa matanka guda biyu a cikin zuciya ya zanto wannan kashi 50 wannan kashi 50. Dole wata sai ta samu 51, wata ta samu 49, ko ta samu 60 waccan 40, ko 70 waccan 30. Ubangiji ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba yanda za ku daidaita san da kuke wa matanku ko da kun so haka din, ko da kun kwadaitu kun sa akan haka din. Da haka fala milu kullal maili, kar ku karkata gaba ɗaya. Lalle za ku karkata amma ba gaba ɗaya ba. Karkata ta son zuci wannan ba za ku iya hana kanku ba, amma karkata ta zuci da aiki da mu'amala to shine aka ce kar ku yi gaba ɗaya. Fatazaruha kal mu'allaqa, dan sai ku mayar da ɗayar ta zama yar kallo. Ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Ba mai miji ba ba ta samun abin da wancan take samu, ba mara miji ba dan gashi sunanta mai miji din, shine al mu'allaqa. Ina fata an fahimta. To wannan yin adalci shine sharɗi. Duk wanda ba zai yin adalci ba kenan ba zai yin aure na biyu ba. Sannan banda adalci kuma akwai batun ciyarwa. Dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne ya ce zai ƙaro ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samunka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya ga samu na ka riƙe mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samunka, ko kai kafi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai ado za ka yi da matan ba ka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatansu, to sai dai ka takaita akan ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su.
Farko ka tabbatar za ka yi adalci. Na biyu ya zanto samun ka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu ɗin ko uku ko huɗun. Sannan kuma na uku ya kasance sha'awar ka game da ƴa mace za ka iya biyan bukatun ƴaƴa mata guda huɗu ɗin, in huɗun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai buƙatar ka ta ƴa mace ɗaya ne, kuskure ne ka ƙaro ta biyu. Bukatar ka ta biyu ne, kuskure ne ka ƙaro ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci. Ce wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba tun da shi ba adali ba ne ba, matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu don yana jin tsoron kar ya zalunci shine mai adalci. Cikakken adali kenan. Sama da ya ta biyu ya zalunci. Gare ya tsaya ta ɗaya ɗin in yana jin tsoron zalunci a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku takaita da ɗaya ko kuma abin da daman ku ya mallaka. Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, hakan shine yafi kusatar da ku ta yadda Allah ta'ulu ba za ku karkata zuwa ga wadda kuka fi so ba. Akan ce ala ya'ulu idza mala ko kuma idza jara. Adana Allah ta'ulu shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi zalunci ba. Wa atun nisaa sadukatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihla. Waɗansu malamai sun fassara nihla cewa Atiyya a matsayin kyauta, kyauta daga Allah zuwa ga su matan wanda ya wajabta akan ku ne masu bayarwa. Ko mu fassara nihla da cewa wajibi, ku baiwa mata sadakin su wanda yake a matsayin wajibi a addinance. Ko mu fassara nihla cewa diyana wa milla, wato ku baiwa mata sadakin su wanda Allah ne ya shar'anta shi, addini ne saukakke daga sama Allah ya ce a ba su. Ana wannan magana ne ko dai zuwa ga su mazaje ko kuma zuwa ga wakilan mata. Idan an ce zuwa ga mazaje, kaga namiji dole ya ba da sadaki. Idan an ce zuwa ga wakilin mace, a ce lokacin da ya karɓi sadakin ya karɓa ne ba dan ya ci ba, ya karɓa ne a matsayinsa na wakili, wakilci. Idan ya karɓa sai je gida sai bata kayanta, sai ta faɗi me take so a yi mata da shi, me take so a sai mata. Ya halatta ya bata shawara da abu mai amfani da za a sai mata ta je gidan miji da shi, ko a ajiye mata ko dai wani abu da shi. Ma'ana dai sadaki haƙƙin ƴa mace ne. Wannan aya kamar wato tana mayar da martani ne dangane da al'adar Larabawa a lokacin jahiliya, wanda wakilai na mata idan sun karɓi sadaki sai su ɗore a aljihunsu ba sa baiwa ya mace sadakinta. Sai Allah ce a atun nisa a sadaqatihinna nihla, ku ba su sadakin su wanda yake kyauta ce ta musamman daga wajen Ubangiji, ko kuma ka ce nihla wanda yake wajibi ne Allah ya wajabta a ba su. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan ransu ya daɗaɗa an shay'in minhu dangane da wani abu na sadaki din gare ku, lakum gare ku suka ce a baku, fakuluhu hani'an mari'a, to ya halatta ku ci hani'an a matsayin sa na daddaɗan abu na halal, sannan mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe wanda babu tambaya akai. Abin nufi bayan ka bayar da sadaki na 10,000 ko 20,000 an ɗaura aure, da aka kawo ta gida sai ta zo ta ce ga sadaki kuma na baka kyauta, ko ta ce a'a gashi 10,000 ne kuma zan riƙe 10, ko 15,000 zan riƙe 5, ko 5,000 zan riƙe 15, ta baka shi gaba ɗaya ko ta riƙe wani abu daga ciki ta baka wani abu, duk ya halatta. Shine fa kuluhu hani'an mari'a. Ubangiji ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, a wata qira'a ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wala tu'tu sufaha'a, kada ku baima wawaye amwalakum dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, waɗanda Ubangiji ya sa su zamanto su ne tsayuwar rayuwarku. Kar ku ba su, dai idan kun ba su sai su yi almubazzaranci, sai su salwantar da ita. Malamai sun yi saɓanin kan wa ake kira sufaha a cikin wannan aya. Waɗansu malamai suka ce yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ballantana su kimtsu. Kada ku ce da an raba gado za ku ɗauka ku ba su, dai idan kuka ɗauka kuka ba su, wani an ce an bashi 100,000 gadonsa, wani an bashi miliyan 1 gadonsa, sai ya salwantar da ita. Dukiyar tasu ce, amma sai Allah ya ce taku, saboda ita dukiya wata aba ce wadda mutum baya iya cin moriyarta shi kaɗai. Domin idan kana da ita a hannunka baka morewa sai ta rabu da hannunka. Ga naira 100,000 a aljihunka, Ga mangoro, ga lemo, ga ayaba, ga kaji, ga tsire, ga balangu, ga kilishi. Kana son 100,000 ɗinka kar wani abu ya ragu, kuma kana son wancan, ya za a yi kenan? Kaga ba zai yiwu ba. Amma idan ka saki sai wancan ya zo. To shi kuma wancan kilishin ya zame masa kaya, so yake rabu da shi, yanzu kuɗin hannunka yake so. Sai Allah ya shar'anta ya karɓi kuɗinka ya baka kilishi, dan kar kilishin ya yi masa kwantai. Ya karɓi kuɗi ya baka gasasshiyar kaza, dan kar ta yi masa kwantai ya rasa inda zai ajiye. Lokacin da kuɗin suka je hannunsa, kai ka karɓi kazar, kaga dukiyar ta zama taku ku duka. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Ai dukiyar tasu ce su marayu din, amma sai Allah ya sa mata suna taku, dan idan ta tsaya kowa zai amfana da ita, idan ta wargaje ta lalace kuma kowa zai hasara. Shi yasa lokacin da kake wa dan uwanka bakin cikin samun sa, kamar kana wa kanka ne a fakaice baka sani ba. Dan koya idan da arziki a garin ku ya fi a ce a wani wuri ne daban. Dan idan kuɗin suna circulating a tsakankanin jama'a ba a riƙe su ba tak, to kai ma sai a zo har yadda za a yi ka samu, ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar aikatau, ta hanyar kwadago. Dan Ubangiji ta'ala ya tsara rayuwa wani ya mori da wani. Al insanu madaniyun bit tabai. Dan adam ba yadda za a yi rayu sai shi da su wane, ba zai rayu shi kadai ba. Duk sarautarsa, duk kuɗinsa, duk malantarsa, duk ji da kai ɗinsa, sai ya cakuɗu da sauran mutane sannan ya rayu. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadam. Mutane masu hidima ne wa mutane, mutane leburorin mutane ne, wani yaron wani ne, wani ubangidan wani ne, wani mai wa wani hidima ne. Ba'dun li ba'din, sashin suna yi wa sashi hidima. Yan ƙauye da yan birni kowa na da bukatan kowa. Duk birnin tun dan birni yana son dan ƙauyen da zai sammako ya kawo kayan lambu daga ƙauye dan a siya a birni. Duk ƙauyencin dan ƙauye yana bukatan dan birnin da zai je ya fito da kuɗi a banki dai idan ya so ya fito da kayan lambu ya siya, shi ya bashi kayan lambu ko ciyawa, shi kuma ya karɓi kuɗin ya koma garin su. Haka Allah ya tsara rayuwar. Da haka sai Allah ya sanya wa dukiyar da ke ta marayu ya ce dukiyar ku, kar ku ba su, dai in kun ba su za ta salwanta. A bisa ga malaman da suka ce as-sufaha ana nufin marayu, waɗansu malaman suka ce as-sufaha a nan gurin ana nufin mata. Da haka ba a baiwa mace dukiya ta riƙe, ko kuma ko da ta ce sai dai mijinta ya riƙe mata. Amma wannan zance zance ne da'ifi. An fahimta ko? Mace ba wawa bace ba, tana da hankali. Yadda za a iya samun namiji wauta, a iya samun wawa daga cikin mataye kuma. Yadda ake iya samun namiji mai hankali, a iya samun mai hankali kuma cikin mataye. Da haka in ma da larabcin ana nufin ‘ya'ya mata ne, da ba za a ce sufaha ba, domin sufaha ɗin jam'i ne na mazaje, safi sufaha, an gane ko? Amma da mata ne sai da a ce sahaif, an gane ko? Wato ba zai zama ya zanto cewa sufaha ba, ko safa'if, wato ba zai zama sufaha ba. Wala tutu sufaha a amwalakum. Waɗansu suka ce as-sufaha ba wai lalle ne ya zama maraya ba, dukkan mutumin da yake ko ba maraya ba ne ba, dukkan da yake ko da ba yaro ne kankani ba, mutum ne da girmansa da hankalinsa, amma ana ganin yana da almubazzaranci wajen kashe kuɗi. Abinda za a yi ne ya kamata a ce naira 100 ta riƙe shi, sai yake kashe 500 da yini. Ko a yini ya kamata hidimarsa bata wuce 500 ba, sai yake kashe 1000 dubu. A sai masa hannun jari a wani kamfani, ko ana masa kasuwanci tana haɓaka. Da haka sai aka ce warzuquhum fiha, inda kawai a ajiye take ɗiba ake, da sai a ce warzuquhum minha. Amma fi tufidu zarfiyya, cikin abin da yake karuwa na riba yau da gobe ake ɗauka kuma a bashi, kaga akwai riba kenan. Domin ajiye kuɗi kaɗai ba tare da an sarrafa su ba asara ce a tattalin arziki. A siyasa ta tattalin arziki ta haɓaka dukiya, mutum ya ajiye naira 100,000 a banki sati biyu sati uku ba tare da an sarrafa ta ba, hasara ce. Amma a saya a sayar shine abin da yake kawo dukiya ta haɓaka. To amma waɗanda ba su gane ba sai su samu kuɗi maɗuɗu sai su ajiye a banki. Interest ɗin da za su riƙa samu na banki ya wadace su, shi kuma wannan riba ce. Ubangiji kuma ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Zaka ga kuɗin da yawa amma ba sa iya biya maka bukatunka, kuma baka da kwanciyar hankali. Wato kun ga idan an bi wannan ka'ida da ke cikin wannan aya, ko shakka babu siyasar musulunci wajen gudanar da dukiya kyakkyawar siyasa ce wadda take tabbatar da arzikin mutum ɗaya da arzikin gari duka. Domin dukiyar ɗan uwanka a ce ka rinka ji a jikinka kamar taka ce, kaga kenan yadda zaka tsare taka zaka tsare tashi, shi ma yadda zai tsare tashi zai tsare taka. Yadda kake jin takaicin taka ta salwanta, haka kake jin takaicin tasa ta salwanta. A ce tsakanin ubangida da mai gida haka ne, tsakanin leburori a kamfani da shugabanni masu kamfanin duk haka ne. Wato su suna tattalin kar su lalata masa dukiya, shi yana tattalin Kar haƙƙinsu ya makale. Kowa na ƙoƙarin haka, da sai Allah ya sa arziki a cikin dukkan dukiyoyinmu. Amma abin da yake faruwa shine kamfanoni da yan jari hujja suka yi, sai su ɗauki ma'aikaci, ba sa kare masa bukatu na kasancewarsa ma'aikaci, ba su lura da wato kiwon lafiyarsa, ilimin ɗansa, waye ɗinsa, bukatunsa duk, sai dai su bukatunsu su tsotse ma'aikaci. Akwai kamfanonin da ko sallah ba a barin mutum ya je yiwu sallah akan lokaci, dan suna ganin wannan zai kawo ragi dangane da production ɗin da ya kamata labor ya yi. Da haka idan ya shiga yana ƙarƙashin inji da ƙogin inji har ya fito. Sai ga mutum cikin shekara 10 inji ya kodar da shi, ƙaran inji ya kusan kuruntar da shi, kuma bai samu abin da ya fi ƙarfin ci da sha ɗinsa ba shi da na iyalinsa. Yan jari hujja kuma sun ɗauke kuɗin, sun je sun kai bankunan ƙasashen waje, ana sun ajiye, suna samun riba da dala, suna shigowa da ita, suna kashewa, suna fataka, suna abin da suka ga dama. To wannan shine ke karya arzikin ƙasa gaba ɗaya, shi ke sa Allah ya zare albarka a cikin dukiya. Ana samun albarka ne in akwai tausayi a cikin tsarin aiki. Leburanci kake mun a gidana ni da kai, ko kuma leburanci a kamfani na, dole a kawo wani tsari, kuma dole gwamnati ta zura ido ta ga haƙƙin ma'aikata yana fita ko baya fita. Dan me waɗansu kamfanoni baƙi 'yan tirani na ƙasashen waje za su shigo da mashinansu, su shigo da komai ɗinsu, abin da suke so a nan gurin alyadul amila, lebura, sai kuma a ba su leburorin kyauta, kuma su rinka musguna musu, suna wulaƙanta su, ba sa ba su haƙƙinsu da ya dace, kuma gwamnati ta zura ido. Ba don komai ba saboda manyan masu jari a kamfanin akwai manyan jami'an gwamnati, ko kuma su masu jari a kamfanin suna sallamar manyan jami'an gwamnati, shi yasa sai haƙƙin talaka ya zanto kullum a ƙasa. To abin da zai faru shine kai talakan ya sha wahala, sakamakon shan wahalarsa kuma Allah sai ya rama masa a jikinka, kai da ka karɓi cin hanci ba karɓo masa haƙƙinsa ba. Kai da ya kamata ka bi masa kado ta hanyar tsara doka, sai Allah ya kwato masa haƙƙinsa. Shi yasa kai cikin wahala, shi ma cikin wahala. Kana da kuɗi, kana da motar shiga, kana da generator a gida automatic one da an kashe wutar lantarki ya tashi da kansa, amma lokacin da ka sa wannan baka yi tunanin zai iya knocking down ba, wata rana zai mutu, wata rana za a wayi gari ba diesel, wata rana za a wayi gari ba kaza. Lokacin da kake cikin office ɗin gwamnati, generator da man ka wato generator ka bai fi ƙarfin ka riƙe shi ba, diesel ɗin da zaka sa generator bai fi ƙarfin ka ba. Amma daga lokacin da kai ritaya, daga lokacin da aka yi wani juyin waina ya zanto ba ko ne a gwamnati ba, waɗansu ne suka karɓi gwamnati aka sauke ka, sai ka gane ashe abin da kake samu ko da generator gidanka ba za ka iya rikewa ba. Sai ka gane illar da kai wa ƙasar ka da baka taimaka aka gyara nefa ba tuntuni. Sai ka gane kuskuren da kai wa kanka da baka taimaka aka samu ruwan sha na dukkan gari ya ayyuhan nasu da kowa kowa ya sha ba. Sai ka ɗauka bohol ɗinka ya wadatar maka. Sai da ka sauka daga ofis ko aka sauke ka ko aka yi maka ritaya, kila ma aka maka bita da kulli, sai ka gane cewa bohol ɗin gidanka ma ba za ka iya gyara shi ba idan ya lalace. To wannan shine abin da jami'an gwamnati ke ciki, so a wahalce mu a wahalce. Inda sun gane dukiyar duk tamu ce gaba ɗaya, za a tsaya a bi tsari na Allah, tsari na manzon Allah, da shikenan ba wanda zai sha wahala. Ina fatan fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ko ja'ala Allahu lakum qiyama, warzuquhum fiha waksuhum. Warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga cikin dukiyar, shine ma'anan warzuquhum. Waksuhum, kuma ku yi musu tufafi daga cikin dukiyar su in kun riƙe musu. Za ku rinka ba su daidai buƙata na ci da sha da sutura da sauran bukatu, ko magani ko makaranta. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku rinka faɗa musu magana magana mai daɗi, cewa ai in Allah ya sa ka nutsu, in Allah ya sa ka shiryu, in ka zama daidai, ai dukiyar ka taka ce, ai kai za a ba, ba ma taka ba ma, kai ya kamata a ba ta wani wanda yake cikin hali makamancin wanda kake ciki da, kai ma sai a baka ka riƙe masa. Shine qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa'azi, gargaɗi, nuna masa cewa dukiyar ba riƙe maka akai ba, ba ƙwace akai maka ba, za a baka nan gaba. Shine ma'anar qulu lahum qawlan ma'rufa. Sai Allah ya
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji dukiya ɗaya cikin huɗu kenan, ɗaya cikin biyar, ɗaya cikin 10, ka ce ya halatta ka yi wasiya ga wani da wani da wani, kaga sai yi wasiya. To a nan gurin kaga ka kare bukatun yaran, ka kare bukatun shi wanda yake dab da mutuwa. Dan wasiya abu ce mai muhimmanci da Allah ya nasanta, manzon Allah ya nasanta cikin hadisi. Ina fatan kun fahimci fiqhun ayar. Shine ma'anar wali yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cinye dukiyar maraya. Na faɗa mana a wani lokaci da ba yau ba cewa Allah ya ce ya'kuluna fa abbara bil akli, amma abin da ake nufi al intifa, kowane irin nau'in amfani. Kar wani ya ce ai ba cin dukiyar ne ba, abin hawa na saya, gonaki na saya, a'a lalata ta na yi, a'a kona masa na yi, salwantar masa da ita na yi dan bakin ciki da mugun nufi. Duk abin da kai da dukiyar maraya, amfanin kanka kai, amfanin wani kai ba marayan ba, kona ta kai, lalata ta kai dan bakin ciki, sunan shi dai al'aklu. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, su tabbatar cewa suna cin wuta ne a cikin cikin su. Wa sayaslawna sa'ira, kuma lallai da sannu za su shiga wuta ta sa'ira. Lafazin sa'ir suna ne daga cikin sunayen wuta. Akan ce mata laza, akan ce mata sa'ir, akan ce mata jahannam, akan ce mata jahim, duk sunayenta ne. Kuma kowanne yana ɗauke da ma'ana wadda ke nuna raɗaɗi da musiba da wahala a cikinta. Allah ya tsare mu. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyaye al'amura guda bakwai da suke halakar da dan adam. Suka ce wa ma hunna ya rasulullah, menene al'amura guda bakwai masu hallakarwa? Manzon Allah ya ce ashirku billahi, sanya ma Allah kishiya, wannan abu ne da ke halakar da dan adam. Na biyu as-sihru, tsafi ko sihiri. Na uku wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kashe rai wadda Allah ya haramta kisanta. Na uku wa aklu riba, cin kuɗin ruwa. Na huɗu wa aklu malil yatim, na biyar kai wa aklu malil yatim, na biyar ne ko na shida? Na biyar wa aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Na shida wa tawalli yawm az-zahf, wato mutum ya gudu a ranar da ake yaki na addinin musulunci. Na bakwai wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat, mace mummuna saliha baiwar Allah ba ta zina sai ka jefe ta da cewa mazinaciya ce bayan baka da shaidu guda huɗu akan haka. Manzo Allah ce waɗannan al'amura ne masu hallakarwa. Kaga a ciki akwai cin dukiyar marayu. Allah ya tsare mu. Allah ce mi
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce adanin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Abu Bakr fi Bani Salimata mashiyaini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo duba ni ba ni da lafiya, shi da sayyidina Abubakar suka zo gidana a cikin kabilar Banu Salima suna tafiya a ƙasa. Shugaban halitta ya tafi a ƙasa don duba mara lafiya sallallahu alaihi wa sallam, shi da khiratu sahabati gaba ɗaya sayyidina Abubakar. Fa wajadani an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la aqil, sai manzon Allah ya ishe ni saboda rashin lafiya da radadi, ba ma na hankaltar waye zo waye tafi. Fa da abi ma'in, Sai ya ce a kawo ruwa, fatawadda minhu, sai manzon Allah ya alwala da ruwan, thumma Rasha alayya, ruwan alwalar da aka tara sai manzon Allah ya yayyafa akan Jabir. Jabir ya ce fa afaktu, sai na farfado. Ana tabarruki da jikin manzon Allah kenan, dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan, sahabbai kamar sun yi kisan kai, kowa na son ya ɗauki nashi rabon, ko da gurgurdan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala. Haka idan an yi masa aski, kadu ya katatilun, kowanne kamar ya kashe yana ƙoƙarin rigima da ɗan uwansa wajen ya samu gashi ɗaya na gashin kan annabi da aka aske. Kaga ana tabarruki da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne waɗansu masu son rai su ma sai suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu, wanda shi annabi mutahaqqiqun barakatuhu, albarkarsa tabbatacciya ce, waliyinka ko shehinka kuma kila wa kala ne, ko akwai ko babu, ba mu da tabbas. Amma manzon Allah muna da tabbas. Idan ka ce kai ma da tabbas, ma'ana shi da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa kenan. Bayan annabi ya bar duniya, sahabbai gaba ɗaya sun yadda khairun nasi ba'da nabiyina wal mursalin shi ne sayyidina Abubakar Siddiq, amma ba su yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ba. Umar ya zo ba a yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ko gashin kansa ba, haka Usmanu, haka Aliyu, haka dukkan sahaba. Shikenan sai wani shehi ya zo daga ƙarshen zamani sai ya tara ruwan alwalansa mu sha. Ma'ana ya fi sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usmanu kenan. Wallahi tallahi ba mu yadda ba. Mun tabbatar babu wani waliyi a cikin al'ummar manzon Allah da ya fi sayyidina Abubakar. Mun tabbatar bayan Abubakar ba irin Umar, bayan Umar ba irin Usman, bayan Usmanu ba irin Ali, bayan Ali sai cikon shidan da suka hada aka musu bishara da aljanna. Amma cikin su ba ɗebi ruwan alwalar kowa ba, ba wanda ya kurkure bakin sa ya ba muridai ya ce su sha. Babu cikin su ba wanda ya wannan. Ina fata an fahimta. Jabir dan Abdullahi ya ce fada'a bima'in, sai manzon Allah ya sa a kawo ruwa, fatawadda minhu, sai yayi alwala, thumma Rasha alayya, sai ya yayyafa mun. Fa afaktu, sai na farfado, fa qultu, sai na ce da manzon Allah, ma ta'muruni an asna fi mali ya rasulullah, wani umarni kake mun, me zan yi da dukiyata ya manzon Allah? Ina da dukiya da yawa, ga cutar nan na tashi ko ban tashi ba, wani umarni, wani wa'azi zaka yi mun? Sai manzon Allah ya yi shiru. Jabir ya ce fa nazalat yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayin. Sai Allah ya ba da ansa, Allah na muku wasici dangane da ƴaƴanku, lizzakari mislu hazzil unsayin, dukkan ɗa namiji ɗaya yana da rabon ƴaƴa mata guda biyu. Ma'ana sai wannan aya take nuna mafi kyawu lokacin da mutum ya zo mutuwa, abin da kawai zai iya yi shine yayi wasici, amma sauran kar ya yawa masu cin gado kyashi. Amma in yana cikin koshin lafiya, ya yi duk abin da zai da dukiyarsa, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina gidan marayu, ya tallafa bayan Allah, wannan haka ke so. Amma da zaran ya kwanta, kare ce zai ta yin wannan gine-ginen, a'a, sai dai ya yi wasiti da abin da yake 1 cikin 5 ko 1 cikin 4 ko sama da haka, ma'ana 1 cikin 7 ko nawa makamancin haka, dan marayu su ma su samu. Tunda gashi Jabir ya ce me zan yi, sai Allah ya ba da ansa ya ce yusikumullahu fi auladikum, Ubangiji ta'ala na muku wasiti dangane da abin da ya shafi 'ya'yanku. An fahimci wannan hadisin ko? Ga wani hadisin cikin Sunan Tirmidhi wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullahi, ya ce ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi' bi binataiha min Sa'ad ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Rabi' ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina, bayan ya mutu sai matarsa ta zo wajen manzon Allah da 'yan mata guda biyu. Faqalat, tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, hata nibinata Sa'ad ibn Rabi', waɗannan ‘'ya'yan mata guda biyu ne na Sa'ad ibn Rabi' min Sa'ad ne, wato kutila abuhuma ma'aka yawma Uhudin shahida, mahaifinsu an kashe shi tare da kai lokacin da aka yi yaƙin Uhud, a can yana tare da kai aka kashe shi. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, dan uwan mahaifinsu, wan mahaifi ko kani, ya zo ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita. Kaga ba bakiran daga can wato waɗansu suka fara yi kenan. Falam yada lahuma malan, bai bar musu komai ba, wala tunkahani illa wa lahuma malun. Ka sani ko manzon Allah ba za a yi musu aure ba sai da dukiya. Ashe tun da ‘ya'ya mata wato idan an tashi aurar da su ana buƙatar ɗan wani abu. Kala sai ya ce, manzon Allah ya bata ansa ya ce, yaqdi Allahu fi zalika, ki haƙuri Allah zai kawo hukunci kan wannan, yanzu ba wahayi. Fa nazalat ayatul mirasi, sai ayar rabon gado ta sauka, ma'ana yusikumullahu fi auladikum Da ita da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, da ita da yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Sune ayoyin rabon gado guda uku, ba su na huɗu. Sai ayoyin rabon gado suka sauka cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Lokacin da ayoyin suka sauka, me ya faru? Fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila ammihima, sai manzo Allah ya tura ya ce a je a kirawo ankul din su, dan uwan baban su, zo, dukiyar da ka ɗauka kawo. Ya je kawo dukiya. Manzo Allah ce a atibi na tayi sa'adin as-sulasaini, yan matan nan guda biyu ƴaƴansa ba su biyu bisa uku na dukiya. Sai ya ɗauka ya ba su. Wa a'ati ummahuma as-sumunu, uwarsu kuma a'ati ummahuma as-sumuna, uwarsu kuma ba ta sumuni ɗaya, wato ainihin cikin takwas. Wa ma baqiya fa huwa laka, abin da ya rage shine naka, da ka cinye gaba ɗaya. Ma'ana yanzu ka ba da biyu bisa ukun dukiya gaba ɗaya ga 'yan matan, ka ba da ɗaya cikin takwas ga ita matar mamacin, kai kuma abin da ya saura shine naka, tunda kai asibi ne, su kuma suna ci da farzi. Dan Allah a nan gurin ba an kwato yancin mata ba? Ai ƙarshen kwato yancin mata kenan cikin addinin musulunci. Ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam duk sun tabbatar da yancin ya mace, amma waɗanda ba su san wannan ba sai su ɗauka musulunci ya musguna musu, ya musu ba daidai ba. Ubangiji ta'ala ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasici dangane da ƴaƴanku. Kalmar wasici umarni tare da jaddada shi da ƙarfafa shi. Ɗan naka ne, amma Allah ya fi ka son ɗan naka, har yi maka wasiya cewa kula da shi. Ai kai ne zaka yi wa wani wasiya ya kula ma da ɗanka bayan baka nan, amma ba wani ya ma wasiya ka kula da ɗanka ba kai da kanka. Lalle ya fi ka son shi. Lafazin aulad yana nufin ‘ya'ya, sawa'un maza ne ko mata, jam'i ne na walad. Idan an ce walad, ɗa, sawa'un mace ce ko namiji. Amma idan an ce al'ibin, ɗa namiji kenan, albint ya mace kenan. Walad ya shafi namiji, ya shafi mace. Da haka da Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasici dangane da ƴaƴanku, ma'ana mazan su da matan su gaba ɗaya. Hujja akan cewa maza da mata ake nufi, Allah ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Lizzakari, ga kowane ɗa namiji za a ba shi mislu hazzil unsayayn, raban mataye guda biyu. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya maza da mata, kowane ɗa namiji za a ba shi rabon mata biyu. Muƙaddara cewa ‘ya'yan uku ne, ɗaya namiji biyu mata, sai a raba dukiya kashi nawa? A'a, sai a raba dukiya kashi huɗu, su su ɗauki ɗaiɗai ‘yan matan, shi kuma ya ɗauki kashi biyu. Lizzakari mislu hazzul unsayayn kenan, shi ya ɗauki kashi biyu, su sun ɗauki daidai. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan sun kasance ‘yan mata ne fawqa sanatayn, biyu zuwa abin da yake sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, za a ba su biyu bisa uku na dukiya. Wa in kana wahidatan falahan nisf. A wata qira'ar wa in kana wahidatun falahan nisf. In mun ɗauki qira'ar wa in kana wahidatan, kana nan ta zama naqisa kenan, allati tadkhulu alal kashi biyar da ya rage dan uba ne. Yan uwa yayye da kanne ba su da komai. Domin ga ka'ida, duk wanda ya zama shine sila ɗinka wajen samun dangantaka da ni, to in yana da rai kai ba za ka samu komai ba a gado na. Yanzu wane ne sila ɗinka wajen wane ya zama ƙaninka ko ya zama wanka? Mahaifinka, to yana da rai. To shi wannan wa ɗin ko ƙani baya da komai, dan wanda yake shine sila yana nan da rai, da baya da rai zai samu. Da haka idan kana da ɗa kana da jika, shi kan jika ta yaya aka yi samu dangantaka da kai ba ta hanyar ɗanka ba? To shi jika baya da komai a rabon gado tun da ɗanka na cikin ka nan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda idan mahaifinka na nan kuma kakanka na nan sai ka mutu, a shi kaka ta ina ya samu dangantaka da kai ba ta hanyar mahaifinka ba? To kaka baya da koko tun da baba na nan, inda baya nan sai samu. To a nan gurin sai mutum ya mutu, daga shi sai yayye da kanne baya da 'ya'ya, sai kuma mahaifinsa guda biyu sai yayye da kanne kenan. To a nan gurin yayye da kanne ba su da komai tun da iyaye na nan. To amma a nan gurin me yasa ba a yi lizzakari misal hazal unsayin ba? A baiwa uwa 1 bisa 3, a baiwa uba 2 bisa 3. A can ɗazu an ba ta 1 bisa 3, uba 2 bisa 3. Saboda me? Saboda babu ƴan uwa yayye ko kanne ga mamaci ɗin. Nauyin da ke kan uba baya da yawa. Da haka sai uwa ta ɗan samu kaso mai ɗan faɗi 1 bisa 3. Ina fatan kun fahimta. Uba ya samu 2 bisa 3.
Amma yanzu ga yayye da kanne da mamaci ke da su, yayye da kanne ɗin nan ciyar da su da yi musu makaranta da lafiyarsu da waye akan uwar yake ko akan uban? To da haka sai a ba uwa 1/6, kashi 5 da a baiwa uba. Su kuma ba dai su sha a mama ba, sai dai su sha a babban riga kenan ko? Tunda uba ne zai kula da su wajen ciyar da su, makarantar su, kiwon lafiyar su. Ka duba adalci na rabo na addinin musulunci. Shine fali ummihi sudus, sai aka yi shiru uba ba a ce komai ba, ma'ana duka sauran kuma na uba ne, yan uwa ba su da komai. To wannan abu da aka faɗa da aka ce fali ummihi sudusu da ma duk abin da aka faɗa a baya, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wannan fa bayan wata wasiya yusi biha da shi mamacin ya riga ya wasici da ita, aw dayn ko kuma bashi da ya bari a baya. An gane ko? Mamaci lokacin da ya mutu, farkon abin da ake fara yi a dukiyarsa, abin da malamai ke kira mu'unatu tajhiz, yadda za a kimtsa shi a kai shi makabarta. A cikin dukiyarsa za a ɗauka a sai masa likkafani, in wani ya kawo sadaka shikenan. A cikin dukiyarsa za a ɗauka wato ainihin a biya motar da za ta kai shi makabarta, in wani ya kawo motarsa ya ce a ɗauka shikenan. A cikin dukiyarsa za a biya masu wanka in sun ce ba za su yi wanka fi sabilillahi ba. A cikin dukiyarsa za a biya masu kabari, haka kabari in sun ce su ba sa yi sadaka sai an biya su. A cikin dukiyarsa za a ɗau itacen da za a ɗora akan kabari ko tukunya da za a fasa a sa sannan a sa ƙasa. Wannan su ne mu'unatu tajhiz. Amma idan al'adar gari ta gudana, jama'a suna yin wannan fi sabilillahi saboda ka'idar wa ta'awanu alal birri, saboda falyatanafasul mutanafisun, mutane suna ta kokowar wa zai yi wa zai yi, kaga wannan babu. Sai abu na biyu, akwai bashi a kansa ko babu? Shi kuma bashi iri biyu ne, akwai bashi na Ubangiji, akwai bashi na mutane. Bashi na Ubangiji kila akwai zakka a kansa da bai biya ba wajen shekara 10 baya ba da zakka, sai a yi lissafi sai an cire kuɗin zakkan nan gaba ɗaya. Kila akwai kafara ta rantsuwa da zai ciyar da miskinai 10 bai ciyar ba har ya mutu bai yi ba, sai a ɗauke gwargwadon abin da za a ciyar da miskinai guda 10. Kila akwai kafara ta ciyar da miskinai 60, ya yi zahari wa matarsa bai yi ba yana da rai, sai a ɗauka sai a ɗauki yadda za a ciyar da miskinai 60. Kila akwai bakance da ya yi na cewa ya Ubangiji na yi alkawali tsakanina da kai zan yanka sa rana kaza ga watan kaza in sadaukar fi sabilillahi, sai ya kasance ya yi bakancen bai yi ba, sai a fitar da kuɗin sa. Duk wannan bashi ne na Allah, duk sai an cire a cikin dukiyarsa an yi. Sai kuma a zo bashin mutane, wani na bin sa, wani na bin sa, duk a ɗauka a biya. Abin da ya rage to kuma sai a bincika yayi wasiya ko bai ba. Eh, yayi wasiya. Me yayi wasiya? Wa ya ce a ba? A bi ka'idojin wasiya a tabbatar ta cika. Bai yi wasiya ta sako ba, bai yi wasiya da abin da ya kai yake wato shari'a ba ta yadda ai wasici da shi ba. Bayan an bayar, abin da ya rage shine za a zo a yi kasafin rabon gado a ciki. Shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. To me yasa aka fara gabatar da wasiya kafin bashi, bayan ko bashi ne aula kafin wasiya? Shine malamai suka ce balagar da ke ciki shine shi bashi akwai wanda yake bi, don haka zai zo ya bayani. Wasici ko mutum baya iya zuwa, zai ji kunya ya zo wurin ƴaƴa ya ce ai baban ku ya mun wasiya da kaza ku bani kayana, zai ji kunya. Amma in bashi ne ba zai ji kunya ba. To shi yasa sai Allah ya fara gabatar da wasiya dan kar mare magada su yi rowa da wasiya din, ya kamata su bayar. Ina fata mun fahimta. Allah ce aba'ukum wa abna'ukum, ku da juna. Wannan bayanin gado da aka yi, aba'ukum masu cin gadon dai ko dai iyayenku, haka wanda za a gada din ko dai iyayenku, wa abna'ukum ko kuma ƴaƴanku. Iyaye ne da ƴaƴa, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin su wane ne zai fi muku amfani ba. Faridatan min Allah, farilla ce da Allah ya tilasta akan bayi. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani sannan hakiman mai hikima. Ko shakka babu wannan so mun taɓa ne akan rabon gado, ba mu ce komai ba. Warwara da bayani filla filla gwargwadon yadda ba zai gajiyar ba, mu samu muqaddimat a cikin babun mirasi. Wannan bayanin duk sai gobe idan Allah ya kawo. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Kar a manta cewa an saba duk shekara a wannan masallaci akan shirya kai ziyara prison, a kai taimako na abinci ko tufafi ko sabulun wanki ko na wanka. To wani bawan Allah daga Damaturu ya ƙetaro boda ya tunatar da mu, ya kawo taimakonsa na naira 20,000. Ya ce ya ji shiru har yanzu ba a ce komai ba. Da haka muka tattauna da liman, liman ya ce to daga yau ƙofa a buɗe take. Taimako da aka saba bayarwa, ko buhunan gero ko na shinkafa ko na masara ko na sukari ko tufafi na maza ko na mata, Ko sabulun wanki ko na wanka, daga yau ƙofa a buɗe take a kawo wannan masallaci. Idan mun tara sai mu ba da ranar da za mu je mu kai ziyara prison ga 'yan uwanmu musulmi da ke can, har ma wanda suke maƙwabtaka da su wanda ba musulmi ba, gwargwadon yadda hali ya sauƙaƙa. Kar mu manta muna cikin wata mai albarka, ya kamata mu yi ƙoƙarin neman albarkar wannan wata. Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya ba mu ikon kawo taimako, maza da mata kowa ya kawo nashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.